Sunana Princess Jidda Rijau, jaruma a masana'antar Kannywood.
Kin koya min sanki da kyautatawarki.
Ina taka rawar sunan Antidiya.
So daɗi na sanki ba a magana, dan Allah so.
Eto, gaskiya abu na farko da ya burge ni a wannan fim ɗin shine asalin labarin fim ɗin. Domin ni idan aka tura min labari na fim zan yi, idan na karanta labarin na ga cewa labarin bashi da wani ma'ana, gaskiya ba na yi. Amma kasancewan wannan fim ɗin da na karanta labarinsa sai na ga labarin yana da matuƙar ma'ana wanda zai faɗakar da al'umma, shi yasa na yarda na amince zan yi fim ɗin.
Da kaya mun yi musaya zuciya.
Eto gaskiya abin da ya burge ni ya sa ni nishaɗi a cikin wannan fim ɗin, yanayin kasancewar yadda ba ni na haife ta ba amma tana mun biyayya yadda ya kamata. Sai kuma abin da ya bani tausayi ya taɓa zuciyata har na ji kamar abin da gaske ne. Lokacin da Musaddam ya shigo ya tarar cewa yes, da gaske ne an mata auren. Wannan zafin da ya nuna a lokacin ya taɓa ni gaskiya, don abin ya taɓa ni sosai, ya bani tausayi. Albishir ɗin da zama masu kallo shine su tsaya su jira, kar su bari a basu labarin wannan fim ɗin mai suna Ragas, domin gaskiyar magana Ragas ɗin ne, kuma za su nishaɗantu, za su ilmantu, sannan za su ƙara ilimi akan wannan fim ɗin, insha Allah. Za a fara sakinsa ranar Idin ƙaramar sallah, insha Allah. Za a nuna sa ne a YouTube channel mai suna Alolo Hausa TV. Fatan Allah ya nuna mana azumi lafiya, mu yi lafiya, mu gama lafiya, kuma mu sallace lafiya, insha Allah.